Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na 40 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Lubabatu ta miƙe ta isa kicin ta ciro kunun aya ta sanya a jug ta ɗora a ƙaramin tire tare da kofi. Ta fito falo ta ajiye a center table ta ɗibo wa Ubaidu ta miƙa mishi. Ba musu ya amsa tare da bismillah ya sha. Wani irin daɗi ya ji a maƙoshinsa tare da harba a ƙwaƙwalwarsa. Yanda kunun ayi ya kai mishi. Ba shiri ya kafa baki a kwaf ɗin. Sai da ya shanye kafin ya miƙo mata kofin. Tunda yake zai ce bai taɓa shan kunun aya mai irin wannan daɗin ba. A lokacin ta ajiye kofin ta koma wajen kafarsa ta cire shi a ruwan ta goge su da ƙaramin hankici ta janye ruwan. Ya ajiye kafarsa a ƙasa. Ta shiga ta zubar da ruwan ta ajiye bawan ta matso masa da center table ɗin. Dan a yanda ta ga ya sha kunun ayi ya yi masa daɗi ko bai faɗa ba. Ta wuce ɗakin shi ta shiga ban ɗaki ta haɗa mishi ruwan wanka. Duk da wannan ne karanta na farko, sai ta sirka ruwan da ɗan zafi saboda bata san yadda yake son zafin ruwan ba. Ta gama ta fito ta sanar da shi. Yana shan kunun ta ko ta zauna gefensa tana cewa na haɗa maka ruwa a toilet. Za ka yi yanzu ko sai ka ci abinci? Bari na fara wankan, ya faɗa yana miƙewa. Ya ajiye kofin ya wuce ɗakinsa. Ta bi shi a baya, a gabanta ya zame kayansa ya rage daga singileti sai boxer. Bata so ta gan shi haka ba, shi ko bai ma lura da ita a baya ba, ya shige ban ɗakin. Ta miƙe ta ɗauki kayan ta sanya a gefe. Ta buɗe wardrobe ta ciro mishi doguwar milik ɗin riga tare da wasu singileti da wando. Ta ajiye a gefen gadon. Ta fita ta koma kicin ta haɗo musu abincin. Ta kawo falo ta ajiye a kan kafet. Ta ɗauki jag ɗin kunun ta koma kicin ta ƙaro, ta dawo ta ajiye a inda ta jera abincin. Ta zauna a kushin tana jiran ya gama ya fito. Minti 15 ya ɗauka ya fito daga wankar. Ya kalli rigar da ta ciro masa ya guntun murmushi. A ransa ya ce, me wannan yarinyar take nufi ne? Wato kenan ba za ta zaɓi saki ba shine ta sauya salo. Duk kya gama iya yinki. Ya goge jikinsa ya ɗauki kayan da ta fito masa da shi. Ya sanya ya adana wancan da ya cire a wajen kayan datti ya fito falon. Ganin shi cikin kayan da ta zaɓar masa ya sa ta yin farin ciki. Ko babu komai hakan ya nuna mata bai da wahalar sarrafawa. Ya zo ya zauna gaban abincin ta shiga sefin ɗin shi. Ta gama tare da miƙa mashi hannu ya wanke, sai mamakin yadda ta iya sanin abin da yake so ta girka masa tai. Ko da yake daga bisani ya yi tunanin kila ta tambayi Rahima ne. Ya wanke hannu ya soma cin sakwara. Lomar farko ya tabbatar da iya girkinta. Ita ma ta wanke hannu ta sanya a cikin filet ɗin da ta zuba mishi. Bai ce mata komai ba, suka ci gaba da cin abincin babu wanda ya tanka wani har suka gama. Ya kora da kunun aya. Ta kwashe kayan zuwa kicin ta bar sauran kunun ayar. Ta maida kan center table ta ajiye. Ya miƙe ya koma kan kushin ya haɗe kafa ɗaya kan ɗaya. Ya ɗauki remote da sauya tasha ya ci gaba da kallo. Yana yi yana danna waya tare da kurɓar kunun aya. Har ga Allah ya ji daɗin sa sosai. Har bai iya misaltawa ba ta abincin ya yaba da shi sosai. Sai dai bai nuna mata ba ko a fuska. Domin fuskar nan a tamke take. Ta fito ta zauna kusa da shi bai kore ta ba, hakan suka yi kallo sosai. Wajen ƙarfe 11 ta miƙe ta wuce ɗakin ta ta sanya kayan bacci. Ta fito ta shiga ɗakin sa ta kwanta kan gado tare da shiga bargo. Sai wajen 12 saura ya miƙe ya shiga ɗaki. Ya same ta kwance a kan gadon shi. Ya yi mamaki domin bai yi zaton za ta iya wannan ƙarfin halin ba. Ya zamiye doguwar rigarsa ya rage daga shi sai singileti da wando. Ya kashe wutar ya zo ya kwanta a gefe. Ya yi addu'ar bacci ya rufe ido. Duk sai ya ji shi a takure saboda bai saba bacci da wani akan gadon shi ba. Sai mutsu-mutsu yake yi ya kasa baccin, haka har bacci ya samu ya ɗauke shi. Kiran asuba ne tare da Ubaidu sai ganin shi ya kusa da ita. Bai san lokacin da suka koma kusa da kusa ba, haka ya miƙe ya shiga banɗaki ya yi alwala. Bai tashe ta ba, motsin buɗe ƙofa ta ta farka ta miƙe. Sai kamshin turarensa take ji a jikinta. Ta yi murmushi ta miƙe ta koma ɗakinta. Ko da ta gabatar da sallah komawa bacci ta a ɗakinta ba ta fito ba sai wajen ƙarfe 7:30. Ta shiga ta haɗa musu kunun tsamiya da ƙosai da yake tana da garin kunun. Wake kuma ta wanke ta niƙa a blender.
Sai wajen 8:30 ta kammala ta ajiye a dining. Ta shiga ɗaki ta yi wanka ta sanya uniform ta fito gudu-gudu sauri-sauri ta karya, har lokacin yana ciki bai fito ba. Yana bacci. Ta gama shirinta ta samu fefa ta rubuta mishi ta tafi makaranta. Cikin gwarancin rubutunta ta ajiye a dining ta wuce. Sai wajen ƙarfe 10 ya farka, ya yi wanka ya fito cikin ƙananan kaya. Da alamun fita zai yi, da yake weekend ne baya zuwa aiki, shi yasa ma ya bacci sosai. Ya isa dining ya samu sakonta. Ya mutse fuska ya buɗe abincin ya cika tumbinsa ya koshi. Sannan ya koma ɗakinsa ya ɗauko fefa da biro ya rubuta mata sako kamar yadda ta bar masa. Ki dafa min fried rice, in akwai sauran kunun ayar nan ki ajiye min, zan dawo ƙarfe 2 na ci abincin rana. Yana gama rubuta ya ajiye mata tare da kuɗin cefane 2000 a center table ya fice abin shi. Zuciyarsa tana gaya masa ya samu mai yi mishi girki. Da ya san haka ta iya tuntuni da ya riƙa sata tana dafa mishi abinci. Sai wajen 12 ta dawo, wanda yau ma malama ta ƙara yi mata tuni sosai, musamman ɓangaren kwalliya da iya girki. Tana shigowa ta hango takardar, da sauri ta zo ta ɗauka ta karanta. Sai ta ji farin ciki ya rufe ta. Ashe a da tamkar shirme take yi. Yau ita ce Ubaidi yake sanyawa aiki. Ta saurin shiga ɗaki ta sauya kaya ta fito ta kwashe kayan breakfast. Ta wuce kicin da su. Ta fara ɗaura girki sai da ta kammala komai ta ajiye gefe. Sai ga Hanna ta shigo. Lubabatu ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Ta ba wa Hanna labari. Ita ma farin ciki ta yi ta taya ta wanke-wanke. Ita kuma ta duba kunun ayar ta ga kaɗan ya rage. Ta duba sauran kwakwa da ke firij ta fito da shi ta wanke. Ba ɓata lokaci ta fara haɗa mishi kunun aya. Yau kam har da mazar ƙwaila ta haɗa a ciki. Zuwa ƙarfe 2 saura ta kammala girkin. Ta ɗibar wa Hanne tare da kunun ta wuce ɓangaren ta tana santin za ta ci abincin Lubabatu. Ita kuma ta saurin komawa ɗaki ta wanka ta shirya cikin riga da wando wanda suka kama jikinta, ta gyara kanta, ta yi fakin ɗin shi. Ta yi kwalliya kaɗan tare da shafa man baki. Nan ta fito a kyakkyawarta ta ɗauki cingam ta sa a bakinta tana taunawa a hankali. Tana tsaye wajen miro sai gashi ya shigo falon. Ta saki murmushi ta fito falon da sauri ta same shi yana ƙoƙarin zama. Ta yi saurin isa gare shi ta rungume shi. Tana yi mishi murmushi. Cikin salon murya kamar ta wasu masoyan da suka daɗe cikin soyayya ta ce, "Barka da dawowa masoyi." Ta wani kalle shi tana kanne mai ido. Ubaidu ya ware ido waje cike da tsantsan mamakinta. Gashi ya ji wani irin sabon abu da ta fito mishi da shi. Gashi yau ya ji wani sabon yanayi domin kuwa dukkan jikinsa sai da ya amsa. Bai gama dawowa daidai ba ta sake shi tare da cewa, "Kafin ka zauna mu je dining domin abinci ya kammala sai ka ci." Kai kawai ya iya gyaɗa mata. Ta kama hannunsa zuwa dining ta ja mishi kujera ya zauna. Ta shiga zuba mishi abinci. Ta koma nata ɓangaren ta zauna ta zuba nata suka fara ci. Ubaida da ya kurɓi kunun ayar ya ji daɗin sa domin kuwa ya ji ya fi na jiya. Duk sai da ya ratsa kansa. Tabbas wannan abu ya yi mishi daɗi. Haka ya cinye abincin da ta zuba mishi ya kora da kunun. Ya ƙoshi sosai ya miƙe ya koma ɗakinsa. Ba jimawa ya fito da alama fita zai ƙara yi. Da sauri ta tashi a kujerar dining ɗin ta biyo shi tare da cewa, "Masoyi, me zan ɗora maka da daddare?" Kamar ba zai ce komai ba sai da ya isa ƙofa ya buɗe sannan ya ce, "Ki dafa abinci mara nauyi." "To, a dawo lafiya." Bai amsa ba ya wuce ta koma dining table ta ƙarasa cin abincinta kafin ta kwashe kayan ta mayar cikin kicin. A taƙaice dai Lubabatu Irish ta dafa musu da kaza. Ta yi shi da ɗan ruwa-ruwa kaɗan tamkar farfesu, amma ruwan ya yi kauri kaɗan kamar fatan doya. Ta haɗa musu lemon abarba haɗe da kankana. Bata ƙara komai a ciki ba, ta bar shi a natural ɗin shi. Ko suga bata ƙara ba, zaƙin fruit ɗin ya isa. Ta haɗa komai a dining. Bayan sallar isha'i ya dawo lokacin ta kammala shirinta. Cikin wata riga 'yar kanti. Bata sako mata ƙasa ba domin ƙasan cinyarta ta tsaya, sannan hannunta siriri ne, gaban rigar an yi mata wani irin ado. Ta sanya wata hula a kanta wadda ta yi iri ɗaya da rigar. Ta yi kyau sosai, ta sanya dogon takalmi tare da zuba turaruka a jikinta. Ta fito falon tana tako ɗas-ɗas kamar ba ita ba.
Ko da ya ganta jikinsa sai da ya amsa, ta zauna gefen shi tare da kama hannun shi. Ta gaishe shi sannan ta ce su je su ci abincin. A dining suka ci kuma a filet ɗaya. A taƙaice dai Ubaidi ya yi santin abincin sosai, haka ma lemon ya kayatar da shi. Suka gama suka dawo falo. Lubabatu na manne a kusa da shi suna kallo. Shi kuwa duk jin shi yake wani iri, domin yadda ta nane mishi a jiki tamkar wata mage. Domin daga jiya zuwa yau Lubabatu ta gama tsuma shi. Wani iri yake jin sa, tashi ya koma ɗaki ya kwanta yake fitowa. Lubabatu jin shiru ya sa ta miƙe ta shiga ɗaki ta same shi a kwance. Ba tare da ya ba ya ce, "Malama, ki fitar min a ɗaki, ki je ki sabga gabanki. Kuma kar ki sake ki zo min nan ki ce za ki kwana." To kawai ta ce ta fice jikinta a sanye ta kashe komai. Har falon ta koma nan ma ta kashe. Koma ta ɗakin ta ta sauya kayan bacci ta kwanta rigingine. A ranta tana cewa, "Allah ka gani, na yi iya ƙoƙari na, idan zamana da shi akwai alkhairi Allah ka daidaita tsakaninmu. In kuma babu alkhairi ka zaɓa min abin da yake daidai." Ta ce amin a fili ta gyara kwanciyarta ta ja bargo. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Ubaidu kuwa ga baki ɗaya kasa bacci kusan daren ranar idon sa biyu kwana, domin ya shiga wani irin matsanancin hali. Ji yake kamar yana son Lubabatu, amma saboda mugun taurin kansa ya kasa kauda abin da Sara ta yi mishi a rai. Balle ya amshi Lubabatu a matsayin matarsa. Ƙarin damuwarsa yanda ba shine mijinta na farko ba. To shi ta ma zai wani fuskance ta. Haka suka ci gaba da rayuwa har tsawon sati ɗaya Lubabatu bata fasa kyautata mishi ba da yi mishi abin da ya kamata. Zuwa lokacin ya gama galabaita da azabtar da kansa akan kin yarda da Lubabatu su kasance tare. Har hakan ya fara haifar masa da matsanancin ciwo. Sai da ya je ga likita Dr. Muhammad ya duba shi sosai. Ya murmushi ya ce, "Malam, waya haka ne? Na ji ka yi amarya ka yi aure, amma ya kake bawa kanka wahala? Ko da akwai matsala ne?" Murmushi kawai Ubaidi yayi. "Ka bani magani kawai in tafi likita, kwanan nan yawan ciwon ciki yana takura min." "Ai ko babu maganin da zan baka, domin kai kanka ka san matsalarka. Ko so kake na sanar da abokanka ne?" Nan ya tuna mishi dan Allah ya yi haƙuri, har ma giya ringa haɗa shi. Ya ce, "To in haka ne ka je ka riƙi matarka hannu biyu." Nan dai da Muhammad ya fara mishi wa'azi yana, "Haba Ubaidu, in ba ka son ta ai ya fi ka sauwaƙe mata. Haka kawai ka riƙa cutar da kanka kana cutar da ita, ya kamata ka zama mai yafiya. Kuma ka duba cewa Allah da kansa muna yi mishi laifi ya yafe mana, balle a tsakaninmu. Ta yaya za ka hukunta ta da laifin da ba ita ta aikata maka ba? Ba fa duka aka taru aka zama ɗaya ba. Yana da kyau ka gyara tunaninka gaskiya. Kuma yarinya akwai haƙuri ma, inda wata ce wallahi da tun ta kai ƙararka, tunda bazawara ce ta taɓa wani auren. Ba kowa ne zai iya riƙe kanshi ba." Likita ya masa faɗa sosai tare da nasiha da yake ya girme shi sosai, shi yasa ya fi shi hankali da hangen nesa. Jikin Ubaidi ya sanyi sosai, likita ya ɗora da cewa, "Ka koma ka gyara tsakaninka da iyalanka. In ka gyara ka yi wa kanka gata, in kuma ka ƙi to kanka kake cuta. Ka daure ka gyara alaƙarka da matarka, insha Allahu ba za ka yi nadama ba." "Na gode likita, Allah ya saka da alkhairi, insha Allahu zan yi ƙoƙari." Haka suka yi sallama suka rabu. Ubaidi ya dawo gida ya same ta kwance akan doguwar kujera, tana sanye da doguwar riga atamfa. Ta miƙe jiki ba ƙarfi ta zauna domin ciwon ta ya motsa. Ganin idon ta ya kumbura ya sa ya saurin isa gare ta. Abin da bai taɓa yi ba kenan. Duk tausayinta ya ji ya kama shi, sai yanzu yake ganin san bai kyauta mata ba. Zama ya a gefenta yana tambayar ta, "Lafiya na ganki haka?" "Wallahi gwiwa ta ke min ciwo sai zazzaɓi." "Ayya, sannan Allah ya ƙara sauƙi. Bari na je na sayo miki magani. Na sha wanda Abba ya sayo mini." Oke ya ce, ya tashi ya miƙe ya kama hannunta zuwa ɗakinsa ya kai ta, ya ce ta kwanta ta samu bacci. Ita ko kallon shi kawai take da mamaki tare da tunanin abin da ya sa ya sauya. Ba musu ta kwanta ya rufa mata bargo. Da yake ta sha magani ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Ubaidi ya zauna ya kura mata ido yana karewa fuskar ta kallo. A komai ta fi Sara kyau, ƙarancin shekaru da diri. Insha Allah cikin satin nan za mu kafa sabuwar rayuwa ni da ke. Sai na dasa soyayya ta a zuciyar kamar yadda ke ma a sati guda kika yi ƙoƙarin sanya min son ki a raina. Ya ce a zuciyarsa yana murmushi.
Shi kansa sai yanzu ya fahimci yana son ta a ransa. Ya yarda Allah ya bata lafiya ya samu ya fara bata kulawar da ta kamata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.